Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya ja kwananmu har zuwa wannan lokaci. Fatar Allah Maɗaukakin Sarki, wannan sallah da za mu sallata, Allah ya ba mu ladarta, ya karɓi ibadanmu. ‘Yan uwa, mu ta yau za ta yi tsokaci game da halitta ta ɗan adam. Mun ji ayoyi daban-daban sun zo, Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana cewa lalle ya girmama ɗan adam. Ɗan adam babu halittar da Allah ya girmama irinta. Aljannu ba su kai darajar ɗan adam ba, mala'iku ba su kai darajar ɗan adam ba, dabbobi ba su kai darajar ɗan adam ba, sammai da ƙasai da duk wata halitta da wadda ka sani da wadda baka sani ba, ba ta kai darajar ɗan adam ba. Wannan ɗan adam, duk wani abun da ka gani a duniya ya zo domin Allah ya saka shi domin ya zama hidima ga ɗan adam. Sai dai wannan ɗan adam Allah ya sanya shi daban-daban, jinsi wa jinsi, ƙabila zuwa ƙabila, jinsin ba Amerika da ɗan Afirka da Balarabe da ɗan Asia da ɗan Australia, dukkansu ana ce musu ɗan adam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wani ɗan adam wanda ya wani daraja a wajen Allah. Balarabe bai fi baƙin mutum daraja ba, kamar da baƙin mutum bai fi balarabe daraja ba. Daraja tana a wajen Allah Maɗaukakin Sarki ga wanda ya ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya fi jin tsoron Allah shine mafi girma a wajen Allah, kuma attaqwa, jin tsoron Allah, yana a cikin ƙirjin mutum, wato yana a cikin zuciya. To don haka ba wata ƙabila, ba wani jinsi, ba wata al'umma wadda take ɗaga mota al'umma yatsa ta cewa ta fita. Don haka wannan al'amari sai mu kula da shi, mu gane cewa kada ka yi kuri, kada ka yi ɗagawa, kada ka yi alfahari na kana ganin cewa ka fi wata al'umma. Ka sani cewa duk a wuri ɗaya muke a wajen Allah. Annabawan Allah ‘yan kaɗan ne, kamar da wasu malamai suka ce ‘yan kaɗan ne Larabawa, ba su wuce annabi huɗu ba: Annabi Salih, Annabi Shu'aib, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk saura ƙabilu ne daban-daban. Don haka bai nuna don an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a jinsin Laraba, ya nuna shine Laraba sun fi kowane daraja. A'a, duk wanda ya yi aikin ƙwarai, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man abta bihi amaluhu lam yusra bihi nasabu. Duk wanda aikin shi ya jinkiri da shi bai samu aikin da ya sa shi aljanna ba, zaman shi wani ko dan jikan wani bai shigar da shi aljanna. To ta haka sai muka ga kuma a wani ɓangare na wannan ƙasa, a kudu maso gabascin wannan ƙasa, wata ƙabila a kwanan nan wanda ba yau suka fara ba suna kisan 'yan uwa musulmi. Saboda mi? Saboda ƙiyayya da addini. Saboda mi? Saboda suna da wani hikidi, wani haushi, wanda kuma da ikon Allah ba za su iya maganin wannan haushin ba. Mun ga irin yadda ake kisan 'yan uwanmu musulmi, a ƙona dukiyarsu. Muna gani a kafafen yaɗa labarai irin ƙiyayya, irin dabbobi haka a sa ma saniya wuta saboda bala'in wuta ta tsallako akan tirela ta faɗo, abin ban tausayi. Wato wannan ba su bar ɗan adam ba, ba su bar dabbobi ba. In ma ɗan adam ya yi musu wani abu, to dabbobi me suka yi musu? Kuma abin ban mamaki, wannan ƙabila wanda manyan su sun zama kara zube, babu abin da suke faɗa. Ƙabila ce wadda ta nuna cewa babu dattijantaka. Dan idan akwai dattijantaka, do in akwai girmamawa da wanda yake na gaba, da manyan su za su yi musu magana akan abubuwan da suke yi. Don haka wannan muna kira ga gwamnati wadda Allah azama wannan nauyi ta ji tsoron Allah. Wallahi wannan shugaban ƙasa sai Allah ya tambaye shi. Wallahi ko mun ƙi ko mun so, ba ku son haka, ba ku son ku ji an ce haka, wallahi ma dole mu faɗa. Faɗa ce tamu, duk abin da za a yi sai a yi. Wallahi shugaban ƙasa sai Allah ya tambaye shi. Wannan nauyin da Allah aza mashi na tsare rayuka, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan kuma su kiyo ne, kuma sai Allah ya tambaye ku abin da ya baku kiyo. Shugaban ƙasa sai Allah ya tambaye shi game da ƙasar da Allah ya bashi. Gwamna sai Allah ya tambaye shi akan state ɗin shi. Mai local government chairman sai Allah ya tambaye shi. Kai ma a cikin gidanka sai Allah ya tambaye ka. Sayyidina Umar yake cewa da dai za a samu alfadar ko wata ƙaramar dabba ta yi tuntuɓe a Iraki saboda ba a gyara mata hanya ba, Sai Allah ya tambayi Umar ya ce, ya Umar, missa ba kai hanya ta ƙwarai ba har wannan dabba ta yi tuntuɓe ta faɗi? Dabba fa, ina ga jinin da ake zubarsuwa. Don haka wallahi sai Allah ya tambaye ku, ji tsoron Allah, ku tashi tsaye, ku kiyaye jinainai na wa'annan bayan Allah da ake zubarsuwa. Saboda wannan sun nuna cewa lallai ba su da mutunci. Wa'annan sun nuna cewa ba su da dattijantaka, ba su da dattijai, ba su da na gaba a wajensu. Mun ga irin yadda a ƙasashen wannan state na arewa aka yi accommodating ɗinsu. Yanzu a state na arewa babu wani ƙauye wanda akwai mutum 500 face akwai ɗan wannan ƙabila ɗin. Suna sayan muna magunnuka jabu waɗanda suka mutu. Kaga mutum wanda bai taɓa zuwa makaranta ba amma ya shige ƙauye yana yin allura. Sannan a cikin wannan garuruwan mu a nan suke sayan gidaje, nan suke yin kuɗi. Sannan kuma waɗannan drugs, miyagun ƙwayoyi da suke su ne manya-manyan diloli na miyagun ƙwayoyi waɗanda ake sayar ma 'yan uwanmu da ƙannenmu, ana juyar da hankalinsu, su kuma suna amfani da kuɗinmu suna tura 'ya'yansu waje suna yin karatu domin su zo su mulke mu. To don haka wallahi wannan abin ya isa, wannan abin ya isa. Muna kira ga gwamnati ta yi abin da ya kamata. Ku kuma 'yan ƙasa muna kira da waɗanda suke a kudu a wannan gefen, don Allah da Annabi su dawo a gida. Allah shi ke arziki. Balma me suke yi can in ba tsaya ba? Me suke yi? Wane ɗan arewa musulmi wane ne ya je a ƙasar Iyamurai ya zama wata tsaya in ba yanka aka haifa ba da abin nan da shushana da wata sana'a wadda ba ta da wani amfani? Waye ne shi? Ku dawo ku nemi arziki. Waɗanda suke nan sun mutu ne? Sun mutu ne? Ku dawo, su da suke jihohinmu su dawo, waɗannan sana'o'in da suke yi ku dawo ku ara. Muna kira da waɗanda suke ba su haya a cikin gidaje, ku hana musu haya in dai har kuna kishin addinin ku, kuna kishin mutanen ku. Matsiyata mara sanin Allah wanda suke saida musu filaye a wuraren, Allah ya isa, Allah ya isa. Don haka muna kira gare su su ji tsoron Allah, yadda su ma ba su sayar muna gidaje a can, ku ma masu kuɗi masu gidaje bai kamata ku sayar musu gidaje a can ba, su zo suna muna kaka gida, suna kawo muna fasadi da ɗabi'u wanda ba su da kyau a arewacin wannan ƙasa. Ba mu san kidnapping ba, ba mu san wannan sace-sacen yara ba, sai da aka haɗa muna wannan auren na bala'i wanda bai da amfani. Allah ka kawo shugaba, Allah ya kawo shugabanci wanda zai raba wannan auren da aka yi na zalunci. Muna fatan wannan ƙasar Allah ya raba mana ita cikin alkhairi. Mu wallahi ko da waɗannan ko ba da su ba za mu rayu, kuma ƙasa ce mu a nan arewacin wannan ƙasar lallai muna iya zama ko da ba wata ƙabila ba, abin da muka rasa. Ba mu rasa ruwa ba, ba mu rasa shuka ba, ba mu rasa abinci ba, ba mu rasa jinsi na mutane ba. Don haka muna roƙon su da suka ce a zo a raba, shin a zo a raba da haɗuwar mu da su mai muka amfana? Don haka muna kira ga shugabanninmu, wallahi shugaban ƙasa sai Allah ya tambaye ka jinin nan da ake zubewa. Gwamnoni sai Allah ya tambaye ku lokacin da ake kashe, ba mu ji gwamnan arewa ko ɗaya da ya magana ba, amma da su ne ake kisa, da gwamnoninsu suna nan kamar duniya ta tashi. Tsoron me kuke yi? Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokaci zai zo al'umman nan za su zama taron banza, ba su da wani amfani. Wani sahabi ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce saboda mi? Saboda ba mu da yawa. Annabi ya ce kuna da yawa amma yawan banza ne. To wannan kenan, muna da alfahari da kuri cewa mu muka fi kowa yawa, amma yawan baya da amfani, baya da kyau, baya amfani na komi, babu wani amfani da muke tunkaro da shi da cewa wai mu muna da yawa. Haka ina gwamnonin mu wannan walakancin da ake wa, abin nan ya isa. Haka wannan wasiya ce, duk wani dan uwanka ya dawo, in Abuja zai dawo, in Kano zai dawo, in ina zai dawo, ku dawo. Mu ba mu ce su tashi daga ƙasar mu ba, ba mu ce su tashi ba, amma dai na san sana'o'in nan da suke yi, in ƴan uwanmu suka dawo suka ɗoka, lalle za su cinikin da suke yi za a zo mu ma a gwama da mu. Su wane suke da chemist da pharmacies? Su wane ke sai da kayan plumbing? Su wane ke sai da building material? Su wane ke sai da kayan motoci? Su wane ke sai da duk abubuwan da ka sani? Ba su bane? Ku me yasa ba ku yi? Ko gadon ubansu ne wanda ku idan kuka koya ba za a abin nan ba. Sana'o'inmu ma na gado na fatauci da kuma abin da ya shahi fawa suna nan sun koya. Kuna alfaharin cewa ku 'yan gado ne, Kuna fawa, ku je Kano ku gani irin mahauta ta Kano, irin yadda Inyamurai suke zuwa suna yin wannan abin. Don haka jama'a, mu san ciwon kanmu, mu san abin da muke ciki, kuma muna ƙara nanata ma shugaban ƙasa cewa wannan hakki ne, wallahi gobe sai Allah ya tambaye shi. Ba wani abu da mai jin daɗi ya ji daɗi, wanda bai jin daɗi kada ya ji daɗi, saboda wani da an ce shugaban ƙasa shikenan za su ji kamar an ce annabi. To wallahi sai Allah ya tambayi shugaban ƙasa. Duk wanda zai jin haushi ya daɗe bai ji haushi ba. Allah sai ya tambayi shugaban ƙasa akan wannan zalunci da aka yi mana wannan ƙasa. Mun san a lokacin gwamnatoci da suka gabata, soja aka kashe a Zaki Biam a gwamnatin Obasanjo, me aka yi? Duk ta da garin aka yi. Amma nan aka kashe wani musulmi a Plateau, har yanzu ka ji abin da ake yi? Yanzu baka san iyakar ɗaruruwan mutane da aka kasa ba, amma shiru kake ji. Da su ne al'umma su aka kashe, da yanzu baka san inda za a kai ba. Haka sai shugaban ƙasa, lalle sai Allah ya tambaye ka akan wannan hakki da Allah ya aza maka. Fatar ya Allah ka kawo mana shugabanci nagari, ya Allah ka kawo mana shugabanni waɗanda suke jin tsoron ka, ba su jin tsoron wani ɗan adam kamar su, ya Ubangiji. Allah, wannan ƙasa, Allah kawo mana canji na alkhairi. Allah ka kawo mana canji na alkhairi. Ka idan zaɓe ya zo, ba wane ba, ku roƙi Allah ya kawo mana canji na alkhairi, ba wai APC ba ko PDP ko APGA yake, Allah ya kawo mana shi. Don haka jama'a, jiki magayi, kun dai ji, in dai alkhairi mun ka zaɓo to gashi, in kuma sharri muka zaɓo gashi. Don haka muna kira, ya Allah ka kawo mana 2023, ya Allah ka ja kwanan mu, Allah ka ja kwanan mu da lafiya, kuma Allah ka ba mu shugabanci na gari. Fassara ta Turanci sai mun gama insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.